Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, barka da dare, barka da warhaka, da fatan an wani lafiya. To masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana da tarin imani. Malam, tambaya ta ita ce, haƙiƙanin gaskiya gaba tsakanin musulmi da musulmi haramun ce, kowa ya sani, duk dai wanda dai ke ƙarƙashin inuwar musulunci. To Malam, akwai mutane da ake zaune tare da su daban-daban. Wani kawai yanayi na zuciya ko na rayuwar shi Allah ya ɗora mai zahin kai ko kuma wani abu, sai ya zama bai da haƙuri ko ɗaya. Kai ka huta daga sabgar shi ne, shi ya ɗauke ka kamar shi Allah ya riga ya cusa mai ƙiyayya ga zuciyar shi. Kuma kai babu yadda za ka yi in dai har kana kusantar shi ko kuma neman alaƙa da shi ko kuma neman wani abubuwa haka da shi ko gaisuwa ko wani abu ƙarshe, yakan yawan ja ma fitina tsakaninka da shi. Kuma ga azumi na tahe. Menene hukuncin tsakanin zamantakewa ka da shi? A matsayinka kuna zaune tare da shi, fitina ba ta ƙare tsakaninka, wanda shi a kulli yaumin yana bibiyar ka ne don ku yi fitina, don sharri, don ƙiyayya kawai, ko kuma ƙiyayyar da yake da wani, in ya ganka tare da shi kai ma sai ya jona maka ita. Shi ne ke tambaya hukuncin zamantakewa ka da shi bisa ga kuma ga Ramadana tahe lokacin azumi. Saboda na ji malamai da yawa suna magana kan mutum ya yi azumi ya zo yana baya shiri da wani, kuma alhali mutumin nan abin ya zame cilasa ne ka kiyaye tsakaninka da shi, ka fita sabgar shi. Shine tambayata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To magana Ramadan ya zo, lalle magana mai gaba ana jinkirta amsa aikin su da alƙawarin shiga wata aka mutu aka wuce kwana 3 ana gaba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akwai inda za a yi kai a ɗayan su masu gaba guda biyu, ɗaya ya zamanto ɗaya ne mai laihi, ɗaya bai laihi. Abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaltaqiyani fa ya'ridu hadha wa yuridu hadha. Abin da yake matsalan gaba ko gamu ba mai wa kowa sallama, kowa kau da kai, kowa yake na mai gaba ne. Amma idan kai ka mai sallama ɗaya, wata ruwa na mai sallama yake cewa ka mai sallama biyu bai amsa ba, uku bai amsa ba, to kai baka da laihin gaba, shi ke cikin laihin gaba. To kana magana in kuna mu'amala, ai mu'amala daban, gaba da abin da kira gaba, mu gamu ba mu yi wa kowa sallama, ai sallama in ya amsa shi kenan kwa shiga harkar shi, in bai amsa maka ka huta an kame ha uku. Amma ba dole ba ku mu'amala ba, ce dole ku mu'amala da kowa musulmi ba. A mu'amala wannan wata dace ne wanda kaga ba matsala, amma kaga tabbata akwai fitina wajen mu'amala, kuna iya kuna an gama a gaisa kowa shiga harkar shi, ba sai kun yi mu'amala ba, wannan ba kiran ta gaba.